Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'da. Masoya annabin rahama, annabin tsira, annabin haske, annabin aminci, annabin martaba, annabin ɗaukaka, annabin ni'ima, annabin rahama mai kujera ɗaya a fadar la ilaha illallah. Wanda Allah bai irinsa ba, ba zai irinsa ba, bai kamarsa ba, ba zai kamarsa ba, bai daidai da shi ba, ba zai daidai da shi ba. Sannan Allah subhanahu wata'ala bai taɓa ɗaukar wani ya jona shi a cikin ibada ba sai annabi Muhammad. To wannan mu al'umma annabi ta ishe mu godiya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shi yasa Qur'ani ya ce wala in shakartum la azidannakum. Idan na yi muku kyauta kuka gode mun, Allah ya ce sai in ƙara muku.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Anakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
To babbar kyautar da Allah yi mana da yi ma al'umma annabi, kuma isa muke son annabi. To kaga wannan kyautar ma gode wa Allah. Qur'ani ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fadith. Ba laifi ya annabi rahama, ka zantar da ni, ina gaya muku wannan gun. Allah ba sa ya ce ka gode mun ba, ni a'a, ka zantar da ni'imar da ni Allah ne maka. Mai farin ciki ya farin ciki, mai hasada ya hasada, Allah ce kuma in damƙe shi. To wa biya annabi darajar? Allah ne ya bashi. Ya ce a guna ba irinka, ba wanda nake so sai kai, ba wanda nake kallo sai kai, ba wanda na jingina shi da ni sai kai, ba wanda na ce a bi ni a bi shi sai kai. Kuma na baka matsayin da ban bai kowa ba. Na ce a halitta ta kaf kai ne jagora. Allah ya ce in ne fushi ba a tarata, amma an ka doso ne kai sai in sauka gabarin fushin saboda yardarka. Annabi Muhammad kenan. To me wannan matsayin a fada Allah in baka riƙe shi wa za ka riƙe? Shi sa aka ce da na gaba ake gane zurfin ruwa. Shi sa ƴan uwa wannan kaset Albidaya wan Nihaya na awa 500 da muke kullum ina faɗa. Ba ana faɗa dan an yi ba, a'a, don godiya ga Allah ne. Wallahi in duk duniya ta taru ana faɗar annabawa ne sai faɗa annabi. Kawai Allahn da ishi shi ya san shi, kuma Allahn da iso shi izaɓe shi. To kaga wannan mu sai mu gode wa Allah, ko ba haka ba ne? Allah ya ce mun kai ka inda ba a zuwa ka je, ka shiga inda ba a shiga ka shiga, ka ga abun da ba a gani ka gani. Shine Allahu. Duk halitta Allah, kalli Jibrilu ke ne ɗaya, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Maluku, Dirwanu, Raqibu, Atidu, Munkarun, Wanakirun, ba ka masa agun Allah. Da su Allah ya tsara mu dubu sai yanzu nan kaga mu nan kowa yana da Raqibu da Atidinsa, duk suna nan suna jin mu. An gane? Duk kusancinsu da Allah, Allah bai yaga hijabi sun gan shi ba. Inda suka san shi a ɓoye nan haka har yanzu yake a ɓoye. Annabi Ibrahim ce ne ɗaya, Musa, Nuhu, an gane, Annabi Isa, huɗu kenan ko? Yawwa, Annabi Dawuda, ɗansa Sulaimana, Annabi Zakariya, ɗansa Yahaya, Annabi Alyasa'a, Annabi Almaya'u da sauransu. Ba wanda Allah iya da igan shi, su ne manya. Kaf annabawan nan Allah ya ce duk ba za ku ganni ba. Amma sai ya ce da manzo Allah zo ka ganni, kuma ka ganni a tsuran tinkina. Ba bi ilmi, dan wani ya ce bi ilmi, to ba bi ilmi ba, bi jasadihi ne. Shi annabi da ransa da jikinsa, subhanallazi asara bi abdihi. Haka Allah ya ce tsarki ya tabbata ga wanne ya ɗauki annabi Muhammadu asara'i tafiya tsakiyar dare bi abdi da bawansa. In an ce abdihi yaya? Da jikinsa da ruhinsa ya ƙazatan ya je iga Allah. Duk ɓuyan nan na Allah sai da annabi tona ya tona hijaban ya kece ya leƙa ice to gani ka gani, kai kada ne ka taɓa gani na. To wannan da Allah ya da annaba an gama Allah gafarta mala ka gani. To Allah ka ba mu ƙaunar annabi Muhammad. To ƴan uwa muna magana akan sallah.
Annabi ya ce as-salatu imaduddin, man aqamaha faqad aqama ad-dina wa man tarakaha faqad taraka ad-dina amma ala nafsihi, ko faqad hadama ad-dina ala nafsihi.
Na'am. Gaskiya ne. Gaske.
Annabi ya ce sallah ita ce ginshikin addini. Wanda ya tsaye da sallah guda biyar kullum akan lokatansa da sanin dokokinta da yadda Allah yake so a yi gwargwado da isarwar Annabi Muhammadu, to ya tsaye da addini.
Na'am. Sallallahu alaihi Na'am.
Wanda ibarta baya yinta ko ina yinta bai san dokarta ba, kaga Imamuna Malik, Imamuna Shafi'i, Imamuna Ahmad bin Hanbal, Imamuna Abu Hanifa, wa'annan duk duniya ba a yi malaman mazhaba kamar su ba.
Na'am. Ɗaya. Biyu. Na'am.
Wa'annan an rufe da kansu, duk wasu ilimai daga gunsu ya fito.
Na'am.
La ilaha
Imamuna Shafi'i sai da ya haddace hadisi dubu so dubu nawa kenan?
La ilaha.
Miliyan 1.
Na'am.
Imamuna Malik ya haddace hadisi 100,000 a kansa. An gane?
Na'am.
To wa'annan suka ce in ka iya tsarki ce ne ɗaya, ka iya alwala, ka iya sallah, komai ka zo da shi, sai daga ba ka ce algafarta malam, me farillan tsarki ne?
Ɗaya. Biyu. Uku.
Sai ka ce ai na ga mutane suna yi ne har na iya. To farillan alwala fa? Wallahi su ma yawan yi da mutane na iya. Farillan sallah ba shi ma ina gogaya da su na iya komai. Suka ce sallah ka ta ɓaci, ka je ka sake sallah, ka je ka koma makaranta tukun. Kamar ra'aitan nasu ya fa'aluna fa'alta, yanda ga mutane suna aikata ka aikata. Suka ce baka da sallah. Wa'annan malaman su huɗu aka suka ce duk ba a yi saɓana a kansu ba.
Na'am.
Shi sa kaga wajibi ne kenan musulmi ba ko kowa za ka yi da rigima ba, a'a, zo ka gyara addininka. Shi za a fara tambaye ka abun Allah, shi za kana hawa su da za a ce sallah, kawo littafin sallah ka sai a karɓa.
Na'am.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Muhammad Rasulullah.
Wallahi lazi ka ganta ɓaci za a daku.
Lafiya.
Allah ya kiyaye mu da duka. Ah to to mala'iku ne kaga su abin da aka ba su umarni kenan.
Amin. Gaske.
Amma idan kai sallan nan sai wani guri dan tattabu na farillai, sai Allah ya ce to ku dauna fula saman mai masa afuwa a cike ma gurbin. Shi zaki son zaka yi dan sallah ka tura nafila ko bi ce tura za ta yi ma aiki nan gaba.
Ƙara lafiya.
Allah a nan za ta yi aiki yayi.
Na'am.
Ka gani?
Lafiya.
Shi yasa kaga duk ina gaya muku an waliyan baya sukan gagara da nafila, sai mutum fiye nafila raka'a dubu dubu a al'umma annabi Muhammad.
La ilaha. Na'am. Sallallahu alaihi.
Yaya ibadda qul huwallahu dubu,
Na'am.
La ilaha.
duk raka'a ɗaya qul huwallahu ɗaya za a tura Allah. Yaya? Ai kaga yaya?
An samu.
Kuma a ce kullum sai ka tsaya gaban Allah kai wannan.
Na'am.
Ai kaga tafiyar ba karama ba ce.
Gaske.
Dole mutum ya tsaya ma yi wa kansa hisabi, saboda annabi ya ce, an gane,
Na'am.
Na'am.
as-safaru ba'idun, tafiyar da nisa, wal hamlu saqilun, kayan da nauyi, wal hakimu rabbil alamin, mai hukuncin Allahu ne fa.
Na'am. Na'am.
In yi ma ba cewa ni ban yi ba, ba kai ba.
Allah ƙara lafiya.
To ai gunda ba zalunci ne.
Na'am.
Na'am.
Allah da ya ce kaza an gama. Shi yasa to ake so wancan tafiyar annabi ce ka sauƙaƙa ta.
Gaskiya. Na'am.
An gane? Kayan ka ɗauke shafal, kayan mai nauyi, amma annabi ce rarrage shi ya zama kamar wannan kawai sai a ganka da shi a hannu ana cewa ina laifin, kana cewa gashi ka cakume laifin ka hannu ba ma a ganin sa.
Na'am. Ƙara lafiya. Ƙara lafiya. Na'am.
To haka ake so kai a gaban Allah.
Na'am.
Allah ya samu dace.
Amin dan
Amin.
To saboda haka ƴan uwa, kullum ina faɗa idan an zo za a yi wannan karatu,
Na'am.
ina cewa Allah subhanahu wata'ala ya saukar da sallan nan. Sallan nan an kira mala'iku su karɓa suka kasa. Kalli girman Jibrilu.
Na'am.
Da Allah ya ce tambaya 12,000 ce daga farko zuwa ƙarshe za a kai mar, sai ce tsarki ya tabbata ga Allah, rarraba za Allah ce duka. Sai ce to kai Mika'ilu ko kai za ka jarraba? To Jibrilu ka kasa, Mika'ilu yaushe zai iya?
Allah ƙara lafiya. Gaske.
Na'am.
Yasa duk mala'iku sai ya ce to ku ɗauko min shi izo ni da shi in bashi. Shi da shi ya bi annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ne bayanin mayan da ya fara sallah a can fada Allah ba sai an maimaita ba.
Na'am.
Annabi da izo saboda wato afuwa da gafara ta al'ummarsa da ya hango mu,
Na'am.
Na'am.
sai ya ɗauki ƙwaya 12 kacal sai sa a cikin sallah.
Na'am.
12,000 ba ƙwaya 12 aka ajiye su ɗaya.
Gaske.
Ka ji karatun nan fa.
Na'am.
To wannan 12 su suke wahal da mu.
Allah ƙara lafiya.
Wallahi su suke wahal da mu har yanzu.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
To sai annabi ce guda shida ka san su kan ka shiga sallah. Shida sai a cikin sallah.
Hmm.
Shi na gaya muku. Na ce mun yi na farko shine al'ilmu. Ka fara sanin waye Allah kuma me hujjarsa shi Allah ne. Ka gane?
Na'am.
In ka gano wannan to me ya ce ya ce ai bautas. Kuma me farillar bautar tasa wacce za a fara tambayar ka.
Na'am.
Shi sa ka ji na ce in ka tashi karatu Karatu yana da rukuni uku. In baka san shi ba sai ka ɗau littafi ka je kai ta zagin yan uwanka. Iyayenka jahilai ne, maƙotanka jahilai ne, masallacin unguwarku ba su iya sallah ba. Haka ba za ka tafi da shi ba. Saboda kai kana ganin wancan karatun kai ba, in aka ritsa ka ba inda za ka je.
Gaskiya ne.
Billahi lazi in ka tafi mutum akan sallah ba inda za shi. Shi yasa ake so ka san me ma Allah ya ɗora maka tuku. Shi ka fara sanin sa. Me yake so? Kuma in kai abun nan ka gano cewa Allah karuwa yake da kai ko kai kake karuwa da shi.
Na'am.
Ka gano cewar in sama da ƙasa ta bauta ma bai karu ba tukun. Ka san shi a tauhidi, shi Allah da zaka bautawa. Haka rinka fanka ma kai ibada, ba haka Allah yake ba.
Na'am.
Ba haka yake ba. Duk inda kake zatansa ba haka yake ba Allah. An gane?
Na'am.
Kuma ka san in baka bauta ma bai ragu ba, inda yake haka yake.
Allah.
Ko mala'ika ya bauta Allah, Allah bai karu ba. Ko annabi ya bauta Allah, Allah bai karu ba. Haka in ba mai ibada Allah bai ragu ba, inda aka same shi Allahu aka yake Allahu.
Allah.
Ba a daɗa shi ba a rage shi. To me za ka yi masa?
Babu.
Ya ce na hanu aganiya wa antumul fuqara. Allah ya ce mu mawadata ne, ku ne mu buƙata. Ku zo gun mawadaci ya ba ku.
Na'am.
Kun Allah za a je bayar ba shi ba ne. To shi sa in yi zaɓa bi ce ayi kaza to kai.
Na'am.
Wanda ka saba kai gwargwado Allah ya gafarta maka. An gane?
Na'am.
Na ce to shine al'ilmu, mun yi bayani akan ilimin a baya. Na biyu shine alwudu'u, alwala ta taro tsarki, ruwan kansa, duk mun yi rabe-raben ruwan a baya.
Na'am.
Haka ne ko?
Na'am.
Har na ce alwala ba ta sai da abu guda uku, kuma na faɗi guda uku. Sannan sai muka gangaro kan ce sai wanne bayan alwala, aka ce sai kayan da za ka sa ka je gaban Allah da su ka tsaya, wani irin kaya ne? Tunda Ƙur'ani ya ce ya bani Adama khudhu zinatukum inda kulli masjid.
Na'am.
Haka Ƙur'ani ya ce. To wani irin kaya ne ake so ka sa su ka je gaban Allah kai sallah da su? Sai aka ce kaya ba sa yiwuwa sai ka san aboko a jikinsu.
Na'am.
An yi bayanin guda ukun nan. Daga nan sai aka ce sai kuma mai bayan sa kaya, sai aka ce sai fuskanta alƙibla. Haka ne ko? To na alƙiblan nan an yi bayaninsa. Alƙibla ba zuwa za kawai ka tsaya ka baka tar a'a, sai da abu guda uku za ka jefa a Allah. In ka jefa mara sai ya ɗauki wasu baka, za mu dami bayani a kansu. Shi ma ne bayaninsa. Daga nan sai aka ce sai kuma me? Sai niyya. Yawwa, sai hibzul waqati, kiyaye lokacin sallah, shi muka jiya.
Na'am.
An gane? Allah subhanahu wataala na ce ya ce fa'iza adama anantum fa aqimu salata inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Haka Qur'ani ya ce. To shi kansa kiyaye sallah baiwa sai ka san abu guda uku. In baka san guda uku ba sai kai zikirin sallar ma an gama da kai. Sai ka san dokarsa guda uku kiran sallar. An gane? Wannan har na kwana akan cewar in na zo zan maimaita muku. Na ce tun daga annabi Adam ake kiran, ake sallah, amma Allah bai yadda ai kiran sallah irin wannan wanda muke yi ba. Ba a taɓa kiran sallah a duniya an bauta Allah ba.
Na'am.
Na ce in kuma an yi kullum fatawa ce da ni. Ina fatawa ai haka ne.
Gaskiya.
In ba ai ba to mu girmama zamanin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Mu al'ummarsa mu girmama kiran sallah.
Na'am.
Da mun ji mu zabura mu je mu aiwatar.
Gaskiya.
An gane?
Na'am.
To ‘yan uwa, da aka da Madina, na faɗa a wani karatu in maimaita shi a wannan.
Na'am.
Da aka dawo Madina gaba ɗaya sai sahabbai suka ce ya nabi rahmati, ya zami mi ilan mu sanar a tare abota Allah, ai wata alama wacce da an yi sai a ce lokaci a zo a yi sallah. Da can ba ai.
Na'am.
An gane? Sai annabi ce to ka san annabi sarkin shawara ne. Ce kuma shawara. Sa'adu sai ya ce ya Rasulullah, da ni dan farauta ne. Da ni dan farauta ne ya Rasulullah, amma da ka zo da la ilaha illallah sai muka tattara kayan muka zubar muka bi ka a dasa la ilaha illallah. Amma a farauta ban manta abu ɗaya bayan nabi rahmati, shine busa ƙaho. A bani ƙahon barewa in lokacin sallah ya ka sanar da mu in hau in rera. Da an ji to annabi ce a'a, busa Yahuda ne za su.
Na'am.
Wani ce to ya nabi Allah, ga wata shawara, abin ƙarfe da ƙarfe in hau kan talli kan tudu in kaɗa kyalan kyalan kyalan. Da an ji da an ji to annabi ce ai nasara ne za su.
Lafiya. Na'am.
Ƙararrawa ba ya ce nasara ne za su.
Na'am. Allah ya lafiya.
Kaga tun a lokacin ya faɗa ba a yanzu a makaranta a ɗauko ta a kaɗa ko to ice su za su.
Na'am. Allah ya lafiya. Na'am.
Sai wani ce ya nabi Allah, To a haɗa wuta mana, sai ce majusawa ita suke bautawa, na cikin gida bai san an busa ba. To ya nabi Allah, wallahi fasaha mu ta ƙare. Sai ce ku je Allah ya sanar da mu abin da yake so mai kira a tare a bauta masa.
Na'am.
Wannan kiran sallar da muke baya Qur'ani ko ba hadisin manzon Allah ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mafarki ne na sahabbai.
Na'am.
Akwai Umar bin Khattab, akwai Aba Maharaza, akwai Ibn Aqramal Ajalani, akwai Abdullahi.
Na'am.
Suka yi mafarki an ɗauke su daga Madina an kai su Maka, Makan ma Ka'aba, ana ɗawafi ana cewa ku ce Allahu akbaru, Allahu akbaru, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iya nan sai ta sauka a mafarki.
Na'am.
Umar ya farka, Abdullahi ya farka, Ibn Aqramal Ajalani ya farka, Aba Maharu ya farka.
Na'am.
Sai da aka zo aka yi sallah asuba, Umar ce salamu alaikum ya nabi rahmati, wallahi jiya an ɗauken daga nan Madina an kai ni Ka'aba, ina dawafi aka ce sai ya kira irin wannan sallar da na yi, irin wannan kiran an gane ai, ba sai na maimaita ba, ko maimaita?
Na'am. Na'am. Allah ƙara lafiya.
Eh, kai cinye lokaci. Irin wannan yana gamawa sai Aba Maharuza ya ce ah, to ai ni ma irin wannan jiyan aka yi da ni. Sai ce kun yi ɗaya da Umar. Sai ga Abdullahi, ya nabi rahmatu, jiya ne mafarki. Ce me kai? Ne mafarki an ɗauke daga Madina an kai ni Ka'aba, aka ce in ce Allahu akbar. Sai ya kira irin na Umar, dama baya nan Umar ya faɗa, suka yi daidai da na Umar.
Na'am.
Sai ce a kun yi ɗaya da Umar. Sai ga Ibn Aqramal Ajalani,
Na'am.
Na'am.
shi ma sai imaimata. Annabi ce to wannan yayi, an kaɗaita Allah, an girmama Allah, an ce Allahu akbar. Ga wannan saboda girmansa shi ce kowa ya aje goshinsa a ƙasa. Duk girman ka da Allah, billahi sai ka aje ma wannan goshin a ƙasa.
Dole.
Dole wannan goshin naka sai ya taɓa ƙasa saboda
Dole.
Ƙara lafiya.
girman Allah. To kai ka yi wasa, kai ba za ka yi wasa ba ai.
Ina. Na'am.
Gaskiya.
Da mutum ya ce ba zai sallah ba, to in ba kai to ya za ka yi?
Babu.
Gaskiya ne.
Wannan ya kirkire ka, ya tanadan ma rahama da albarka, daraja tana jiran ka, kai dan ya ce kai wannan dan ya gwada ka, ka ce ba za ka bi shi ba. To waccan da ya baka taka ce ko sai kai ka gaskiya ne ai.
Ina. Allah ƙara lafiya.
To ka ji ba? To wannan ta sa sai annabi ce ina Bilal ibn Rabah, ibn Rubahi. Aka kira sayyidina Bilal. Annabi ce ku sanar da shi kiran sallan nan, ku yi haƙuri, ya fi ku doguwar murya.
Na'am.
A karanta Bilal.
Na'am.
Sai annabi a zuhur ta sai ce Bilal hau kai mana abin nan. An gane ai.
Ƙara lafiya. Na'am.
To ba a taɓa yin sa ba a duniya sai a wannan lokacin. Bilal ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullahi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi.
To da bila'i wannan fa mutanen Madina na gefen gari da na ta gudu, to ba taɓa ji ba. Aka cika masalla, wani ma ba takalmi a gabansa.
La ilaha.
Na'am.
Aka zo duk ana tsuma. Annabi ce ah, ya na gan ku a burgize? Kai ya Rasulullahi, wani abu muka ji mun ta tashi alƙiyama ne, muka ce to mu gudo gunka dan mu tsira.
Na'am.
Ka ji watan a nan duniya.
Na'am.
Annabi ga mutane wani ma da fatanya a kafaɗarsa ana noma, an ban noma an gudo wajen annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce to in kana kowane aiki kake, in ka ji wannan aikin ya haramta, shi yake a rubuce har yanzu ba.
Na'am.
Shi sa ka ji ina ce ma mutanen da zaka ga an je an buɗe kasuwa ana kasuwanci ana ta kiran sallah kowa ya burus. Na rantse da Allah haramun ne wannan ciniki.
Na'am.
Haram, ka san haram?
Na'am.
Kama ɗauko mushen jaki a ce ci. Kana gida ga abincin ga gida ce amma ci jaki. Ko a ce ci alhanzir ko ci kashi.
Na'am.
Zaka ci?
Na'am.
Ba zai yiwu.
To haka bai ci.
Ba zai yiwu.
Wannan cinikin haramun ne in ji annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kana jin wannan kiran sallah to ka bar komai dan uwa.
Na'am.
Inna Allah yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Allah shi ke azurta wanda ya ga dama ba tare da an wa Allah hisabi ba. An ce Allah ka biyo wannan baka biyo wannan kuma duk bayan ka bai wa Allah haka.
Na'am. Gaskiya ne.
Sai ya ɗauko arne ya ba shi, ba haka ba ne?
Na'am ji Allah ƙara.
Gaskiya.
Ya ba shi kuɗi ma ya ki taɓa su da hannu saboda yawan kuɗin.
Gaskiya ne.
Kai ka faɗi gabansa ka kwana kana sujjada ka ta baka da ko sisi.
Allah ƙara Allah ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
Ba a yi da Allah.
Na'am, ana yi sosai.
Ana yi ai.
Na'am.
Gaskiya ne.
Gwaji ne Allah yake maka, kai aljanna tana jiranka. Allah gafarta mana. Ba za ka yi ba?
Na'am.
Dole.
To ka ji ba? Annabi ce duk abin da kake yi In ka ji kiran sallah, to wannan aikin da kake ko me ya haramta ka yi shi.
Na'am. Na'am.
Ka tattara da wani abu. Sai annabi ce in ka ji kiran sallah in kana kaza ka karasa. To billahi lazi ba za ka karasa wannan aikin ba.
Na'am.
Karasa ma ba a yadda kai ba fa. Karasawa kana dinki kar sai ka ji an ce Allah, sai ka tsaya cak. An mutu ce kana jira na, ga Allah yana jira na. Ba in sallame shi, in ba za ka bani kyalin je in sallame shi.
Na'am.
Ya ce wannan lokacin sa ne. Na duk ya ban lokacin tun safe, tun safe asuba, tun 6 Allah ya ƙyale ni haƙƙi zuwa yanzu ƙarfe 2, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, ƙarfe 1, awa 7 ibani dan zan zo in man minti 5. Ba minti 5 ba ne sallas?
Gaskiya ne.
Kuma sai ka ƙi, kaga ba zai yi ba kenan. Shi sa to idan annabi ya faɗi abu, Qur'ani sa ice laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Sallallahu alaihi
Duk koyin da za ku yi Allah ce ga annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk koyi kyakkyawa Allah ce ku je gun annabi.
Sallallahu alaihi.
Liman kana rajullaha, ga duk mai ƙauna Allah wa yawmil akhiri, da ranar alkiyama kana so Allah ya baka aljanna, to ga aljanna nan annabi Muhammad.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
To shi ya gaya ma in ka ki yarda da maganarsa, ka ki yarda da maganar Allah.
Gaskiya ne.
Kuma Allah ya haska ma, ba bai haska maka ba. To ƴan uwa, yaya aka zo aka yi sallah ta azuhur, la'asar ta yi, annabi ce bila a kira abin nan.
Na'am. Na'am.
Bila ya hau mumbari yace Allahu akbar Allah, sai ga Jibril ya zo a fusace ya sha kunu, ya shigo wajen annabi.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi.
Mayafin da ya sawo ma irin mayafin jikin annabi Muhammad ne. Shi Jibrilu ina zuwa yawo mayafinsa ya zo kusa da annabi ce Allah ya ce a gaida kai, wannan kiran sallah kuskure ne, duk ba daidai kuke ba.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Kai annabi hankalinsa ya tashi, tamkar ya hango rundunar yaƙi ta faɗo bai shirya ba.
Na'am.
Ice Jibrilu, mu bayin Allah ne masu karɓar gyara, karɓan gyaran. Ice ai da gyaran na zo. Allah ya ce a gaya maya ana kwaɗa ma kira bai ga sunanka a cikin kiran sallah ba.
Allahu Akbar.
Ya ce ka a kuma kiransa in ba a saka a cikin kiran sallah ba. Ka ji fa Allah kishi ne da shi, amma ce baya so har a kuma kirana.
Na'am.
Kuma kaga an ce Allahu akbar, ji kalma fa, Allahu akbar. An ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ba wanda ya cancanci ka bar komai da komai a sama da ƙasa abota masa sai Allah.
Na'am.
Allah ya ce bana so kar a kuma faɗa ta in ba a jingina ni da wannan bawan na ba.
La ilaha Muhammadu.
To annabi wasa ne kai sai an ce ka ba annabi? Allah gafarta malam. Eh, Allah ya ce in ba shi ba za a yi tafiyar ba. Kai kuma ya za ka yi? Jibrilu ya ga annabi, sai manzo Allah ce to Jibrilu ni ko ya ce ya Rasulullahi ba a san ka ba, a sama ake yin ka ba a ƙasa ba.
La ilaha illallah.
Sama kaf kai ake yi.
Zan Allah.
Ba su gama sanin ka ba, kai haƙuri da su, kai haƙuri da su.
Na'am.
Kuma kalli girman da sahabbai suke ganin annabi, amma Jibril ce ba su gama sanin ka ba, kai haƙuri. Allah ya ce wallahi ba za a kuma kiransa ba in ba kai, kar a ƙara kiransa. Jibril ya za a yi? To Allah da ya ce ka cire sunansa ka sa naka kawai.
Na'am.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah. Muhammadu Muhammadu Rasulullah.
Ka ji hukuma fa, daga hukuma a kiran ya zo Allahu kenan.
Na'am. Allah.
A cire sunana a sa naka.
Na'am Muhammadu.
Kai bar da annabi wa ake wannan?
Babu.
Ba malam, mutane malam ba ga fahimta annabi ba, ya mi ta haƙuri, wallahi dai haƙuri malam, ka ji ba?
Sai. Na'am.
Ice to Jibrilu ce ya Rasulullah ni ba koya ma zan ba, ni kawai abin da Allah ya turo ni ya ce lalle duk kiran da za a yi masa in ba kai bai karɓi kiran ba, kuma ya ce ka a kuma kwala ma kira bai ji an haɗa da naka ba.
Na'am.
To dan Allah ka ji magana annabi ika yi ka ice to Jibrilu ya za a ce to ya ce ka sani, ni kawai abin da ya ce ɗayan gaya ma ka cire nasa ka sa naka ku tafi tare.
Na'am. Na'am.
Inda aka shaida da shi kai ma a kuma shaida da kai.
Na'am Muhammadu.
In mutum zai shigo masallaci yi sallah da sunan kai, in ba zai ba Allah ce baya buƙata.
Na'am.
Magana ta kare.
Na'am.
To ka ji fa girman annabi Muhammad, wanda Allah duk masallacin da yake duniya aka yi kiran sallah in ba sunan annabi da gangan aka cire, na rantse da Allah in kuka yi sallah duk sai Allah ya tsine muku albarka.
Sallallahu alaihi wasallam. Sai haka yake.
To wannan annabin kai ka ce kai
Ƙara lafiya.
Allah ina yi da shi? Ka ji maganar nan fa.
Na'am.
To aka ce to Jibrilu ce Rasulullahi ai kawai ka sa kanka.
Sallallahu alaihi.
Allah ce a sa kanka inda za a yi sakan ba duniya za ta yi sakan ba ta isa ta yi ba sai ta faɗi sunan Allah.
Na'am.
Haka Allah ce kai ma Bata isa ta sakan ba sai ana tafiya da kai.
Na'am.
Yanzu duniya za ta sakan ba faɗa annabi ba.
Babu.
Can an gama, can an fara.
Na'am.
Can an gama, can an fara.
Na'am.
Haka fa ake manzan Allah.
Na'am.
To mu al'ummarsa ba za mu gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Allah ya mana kyauta, kyauta fa Allah ya mana. Wallahi kyauta Allah ya mana.
Na'am.
To ka ji fa? To sai aka canja. Aka ce Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Sai Allah ya ce da mala'ikun sama ku kece sama ta ɗaya.
La ilaha illallah.
Ta tsage, kiran sallah ya hau. Allah ya ce ku kece ta biyu. Da wannan da aka yi ta tsaya dam, ta ki hawa, kuma sunan Allah aka faɗa, ta ki hawa sunan. Amma ana Allah ce ku tsage, ku tsage, sai da ta bakwai ta tsage, hijabai suka tsage. Ana cewa ashhadu anna Muhammadun Rasulullah, sai ga kira al'arshi sun tafi a layi.
Sallallahu alaihi
To dan Allah dan annabi ka ji wannan magana. Yanzu annabi ka yi wasa da shi.
Ina.
La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Shi sa wallahi yan uwa kullum abin da muke gaya mutane, kaga annabin nan wannan Allah ya ce da shi zai yi, kaga in ka sake da zarra da zarra ƙwayar zarra kibta ido kenan, ka ji bai maka ba, to inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, la haula wala quwwata.
Gaskiya. Na'am. Wa inna ilaihi raji'un. Illa billah.
Wallahi wannan Allah yake da shi, kai malam ka ce ba za ka yi wai a rinka maganganu, to maganan me za ka yi? Ga shi a fili, ai aikace ne, ka cire shi ma.
Na'am.
To ba zai yiwu ba, tunda ba zai yiwu ba ko, to ai kamata ya kai hikima, kai wayo, sallama mas, shikenan ka huta.
Na'am. Na'am. Shikenan.
Ka ji ba? Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Shi yasa na taɓa faɗa, na ji ana cewa wai an ce wai la ilaha illallah ba sai ka ce Muhammadu Rasulullah ba.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Waye gaya ma ka faɗa?
Allah ƙara lafiya mun gode Shehu.
Wallahi ko ku ɓata da Allah.
Gaskiya ne.
Ai kalmar dama haka take a kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ita aka ɗauka aka saka ta a nan.
Na'am. Muhammadu Rasulullah sallallahu
To ka faɗi Allah, baka faɗi joninsa ba. Joninsa annabi Muhammadu, shi ya haɗa kansa da shi, ba wanda ya haɗa shi da shi ba.
Sallallahu alaihi Na'am.
Shi ya ce ni da kai za mu tafi. To kai Allah gafarta malam, kai har wani ilimi da gare ka zaka gano abin da Allah ya ce zai. To malam, har wai kana da ilimin da zaka gano na Allah ba shi ya faɗe shi ba.
Ƙara lafiya. Gaskiya.
Duk wannan abin da ake faɗa ba mutum ne ibe annabi ba, Allah ne i bashi.
Gaskiya ne.
Wa ya tsara shi cikin musulunci?
Allah.
To Allah ne ya tsara, kuma ya ce ga yanda za a yi.
Na'am.
Kuma in ka zo ka yanke, to kai in ka yanke, me fa'ida yanke wasu?
Babu.
Babu. Shi sa in ka zo kiran sallah aka zo ƙarshe, to ga abin da ake, sai ka zarce, sai ka yi annabi salati, sannan ka karanta Allahumma rabba hazidati tamma wa sallatul qa'ima ati sayyidina Muhammadan alwasilata wal fadilat har zuwa ƙarshe.
Sallallahu
In ma kai wannan kana zuwa ƙarshen, sai annabi ce to za mu cece ka.
Na'am.
Wannan salatin da kai mana ka ce Allah ya ƙara mana wasila da fadila, wasila da fadila shine ƙarin ceton da zan yi, na sa ka a ciki.
Na'am. Na'am.
To ka yarda baka faɗa ba?
Ina.
To me yasa ake faɗa? Wani wasa ce ba sai ka ce ati sayyidina ba, ati Muhammadan, maƙaryaci.
Gaskiya ne.
Ati sayyidina, ka faɗe shi.
Sayyidina Sallallahu alaihi Muhammad.
Na sha gaya muku, wato a zamanance ma kansila, wannan kansila, ka gane, in yi zogo in ka ce wane da Allah ya ji daɗi, da ka ce honorable
Na'am. Na'am. Ina. Zai farin ciki.
ba zai farin ciki ba?
Sosai kuwa.
Ai ka girmama shi, kuma Allah ne ya bashi, ba kai ka bashi ba.
Gaskiya ne.
Ina kai ina kushi abin da Allah ya bashi.
Ina.
Eh, chairman in zo ba a girmama shi, a ce shugaban ƙaramar hukuma kaza, ba kai ka bashi ba, Allah ne ya bashi.
Gaskiya ne. Ana gina.
An gane?
Na'am.
Idan gwamna ne ya zo wanda aka kama suna ka ce wane, sai a duk kai mu wulakanci.
Gaskiya ne.
Kaga dai sunansa ka faɗa. To dan Allah dan annabi, amma da an ce mai girma mai martaba waye, sai a ce gwamnan kaza, ba zai ji daɗi ba?
Gaskiya ne. Sosai kuwa. Ne ba shi.
In shugaban ƙasar ku ne izo, ko kafiri ne, ka gane, da zo kamtsa sunan a ce ai ga wane ya zo, da Allah gun zai, dan Allah za a ji gun, ai zai ji kun ci ma fuska ko ma shirya mai ya kuka yi.
Gaskiya ne. Na'am. Ba
Ba zai ɗauka haka ba? Dan Allah ba zai ɗauka haka ba? To yaya Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
wanda a duniya gabas da yamma kudu da arewa Allah bai jagora irinsa ba.
Gaske.
Ya ce khatimun nabi'ina wa imamil mursalina.
Annabi Muhammad.
Ai Allah ne ya bashi. Waye Imamu ne? To me Imamu take nufi?
Shugaba.
Shugaba take nufi.
Na'am.
Kuma kawai shikenan wa'ancan ma da ba ce a gaya musu ba, an ɗau duk siffofin Allah ke bai mutane fa yanzu. To za a ce mai girma, waye mai girma?
Allah.
To amma za a gaya wani, amma mun san mu ba ana nufin shi Allah ba ne.
Na'am.
A an gaya man dai dan Allah ya bashi wata baiwa. Za a ce mai girma, mai martaba, mai daraja, sai a ce wani. Akwai wani ma za a ce sai da wani, haka ake ce ma a siyasa. Ka gani ba a faɗa?
Na'am.
To kawai shikenan sai ka daka tsalle ka ci ma fuska.
Na'am.
To yaya jagoran duniya da lahira, jagoran annabawa da manzanni, jagoran mala'ikun sama da na ƙasa, mai kujera a fadar la ilaha illallah.
Annabi Muhammad. Manzon Allah. Manzon Allah. Muhammadu Rasulullah.
To dan Allah mai wannan matsayin, dan ka gaya ma wannan akan wannan fada aka yi ta magana, wai ai ba a ce sayyidina ba. Kaji wannan hauka ba. Mutane wasu ba mahaukata ne ba.
Allah ƙara lafiya.
To ai wannan magana ta mahaukata ce.
Gaskiya ne.
Wallahi al'azim ba wani mutum wanda Allah zai bashi daraja kan gota. Na san Allah ne bashi, ko ba zan ja da ita ba.
Na'am.
To amma annabi Allah ya bashi ya girmama shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Musa fa da ya ga wata ambaliya da Allah ya ta daraja akan annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka kalle shi ba kallama Allah Musa.
Takalima.
Zance yake da Allah, amma ya ce tsarki ya tabbata ga Allah ya ƙwace annabtan nan da manzanci, ka ban in zauna gaban annabin nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Allah ya ce a ban masa al'ummarsa, kai ma ka je da al'umma.
Kenan.
Dan Allah ka ji magana kan da girman Musa ba.
Gaskiya ne.
Aikin Musa ɗaya mutanen Kano wallahi sai shiga aljanna da shi.
La ilaha
Amma gwamnati a bashi farar hula kawai ya zauna gaban annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ah, mutane me suke shiga ne wata hanya?
Na'am.
Ka je ka ɗau munajati Musa, gana da suke tsakanin Allah da Annabi Musa. Kai kallo inda aka rinka zazzaga annabi ambaliyar daraja da martaba. Billahi lazi Annabi Musa kawai sai gama shi a ba annabtas.
La ilaha illallah.
Kawai izo gaban wannan annabin ya zauna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba girma ba ne Allah ya bashi?
Allah ne bashi.
To annabi can yayi kwaɗayi zauna, kai da aka ce kai al'umma sani. Haka rinka hango wai ba a ce ba. A'a. Allah abin da wani karatun ne sai kai na ta motsi. Allah ka tsare mu. Tuntuɓe ne, shi sa irin wannan tuntuɓen bala'i ne, musifa ne.
Na'am.
Kai wannan tuntuɓen akan annabi, billahi al'azim ba karin bala'i ba ne.
Na'am.
An gane? To aka zo aka yi wannan kiran sallah. Aka ƙarasa ga baki ɗaya.
Na'am.
Kuma annabi Muhammad alaihi salam, dama a lokacin akwai munafukai irin si wato Abdullahi ibn Ubayy ibn Saluli ra'sul munafiqina.
Sallallahu alaihi Na'am. Na'am. Na'am.
Ana gama kiran sallah sai ce ta shirka ta shigo, an faɗi Allah an faɗe shi, dama munafiki ne.
Gaskiya ne.
To kaga irin waɗannan duk fa da su a yanzu.
Gaskiya ne.
Wallahi al'azimu dan sun san ma dole sai da annabin za a tafi.
Dole.
Amma Allah da to duk wannan maganar da suke ai ba sai an ce kaza ba, shi annabi kaza. In ka shiga media fa, in ka ji abin da suke faɗa ma wani shashin na annabi, wallahi sai kai kuka, wallahi sai kai kuka. To duk a wancan zamanin akwai su, ga su a fadar annabi amma munafukai ne. To me amfanin wannan musuluncin naka? Ka zo gaban annabi kai musulunci, Allah ya ce ma kafiri. Karar Allah ya ce da ɗan salula kafiri. Wa iza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Annabi ya ce wai Allah ya ce a Qur'ani wa idza ja'aka al munafiquna, idan sa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ra'sul munafiqina su ne in suka zo suka ce qalu nashhadu, mun shaida innaka la rasulullah, kai ma'aikin Allah ne. Me gaba?
Wallahu ya'lam.
Wallahu ya'lamu innaka la rasulu. Allah ya ce ni dai na san kai annabi.
Na'am. Muhammadu.
Wallahu yashhadu innal munafiq.
Kazi.
Allah ce na shaida wa'ancan da suka zo suka ce kai ma'aikin Allah, na shaida la kadibuna, wallahi Allah ya rantse da kansa ya ce makaryata ne.
Gaskiya ne.
Ka zo kai imani gaban annabi, Allah ce munafiki ne, ƙarya kake.
Subhanallah.
Akwai bala'i sama da wannan? Ba Qur'ani bace? To wallahi da a yanzu annabi yake ko kaga irin wayannan mutanen da suke akan sa ai za ta rinka sauka.
Gaskiya ne.
Ka faɗi annabi rai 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 a baki, sai ka ji wani gun sai ka soke shi. Akwai ayoyi a Qur'ani wanda wallahi in na ji suna fasara sa Billahi lazi aya ta yi nan, fasara ta yi nan.
Na'am.
Kuma wanda shi za a kafa hujja, su kuma dama yan bana yan zaman wajen dama su ba karatu suka yi ba.
Gaskiya ne.
Wallahi ana faɗa Allah.
Lafiya.
To wannan karatu ne wannan?
Na.
Ai ba ma annabi ba.
Na'am.
Farar hula ma.
Na'am.
Kar ka soke shi, ina ruwanka da shi?
Gaskiya ne.
Ba ruwanka da shi. Allah ne ya kirkire shi, to ka ƙyale Allah da bawansa.
Na'am.
Ba ruwanka da shi, bare ka hawo kan annabi.
Na'am.
In da mutum kwakwalwarsa dama akwai abubuwa.
Na'am.
Allah ni sai in ga kamar ko shaye-shaye ake. To malam da shaye-shaye Allah kuwa ka tinkari wannan annabin kai wanda Allah yake yi da shi.
Ƙara lafiya. Gaskiya.
To kun ji ɗaya.
Na'am.
Aka zo kan iƙama, abin da ya sa zan jona su tare.
Na'am.
Tare suka to.
Gaskiya ne.
Tun da ake wa Allah sallah, tun daga annabi Adam ake wa Allah sallah har zuwa kan annabi Isa, na rantse da Allah ba wani annabi ko al'umma annabi da ya zo gaban Allah ya yi iƙama irin wannan da muke aka yi sallah, babu shi annabi.
Na'am. Na'am.
Dan ka san annabi annabi ne.
Na'am.
Dan ka san girma irin na manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kawai sai ga Jibril, Allah ya ce a gaida kai.
Na'am.
Ka kirkiro wani abu. La ilaha illallah.
Muhammad
Ka ji ba? Ka kirkiro, shi annabi ya kirkiro wani abu wannan in an tsaya gaban Allah sai an faɗe shi sannan a kayar da sallas.
Na'am. Na'am.
Wanda da ba ai da an yi tsaya gaban Allah kan ce Allahu akbar.
Na'am.
Haka ake.
Na'am.
Mun gani ma wasu annaba in suka yi ruku'i ba sa ɗaguwa, sujada ake tafiya, mun gani a rubuce. Irin wannan sallar da muke ba fa ko annaba ba su, mala'iku ba su wannan tsarin nata ba.
Na'am.
Mu aka tsara wannan saboda tsarin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ita godiya ga Allah ba.
Alhamdulillah.
To kaji annabi ya ce to ice Jibril ya ce za a tsara wani abu, amma abin da na fahimta iƙama ce.
Na'am.
A tsaya gaban Allah a faɗo wasu abubuwan, an nutsu, an yi komai, sannan an yi ta sai a tayar da kabaras.
Na'am.
Amma mu kaɗai Allah ya bai wannan.
Gaskiya.
Kuma la fakara ya ce ba da alfahari ba, saboda ni Allah ya wannan, saboda ni Allah ya muku wannan.
Na'am. Na'am.
Ba za mu gode wa Allah ba?
Alhamdulillah.
Sallah an yi an tsaro ta irin sallar da muke ko mala'iku sha'awar mu suke yi.
Na'am. Gaskiya.
Na rantse da zatin Allah, mala'ikun Allah suna sha'awar sallar al'umma Annabi Muhammad musamman a zamanin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Alhamdulillah.
An gane?
Na'am.
Ka ji na ce musamman zamanin annabi ko?
Na'am.
Ai ya fi tsari.
Gaskiya.
Yi na yi saboda addini ne saka.
Na'am.
Yanzu da ra'ayi da aƙida da al'ada ta shigo ta jagwalgwala abu.
Na'am.
In kai ba malami na ba ne, in ka faɗa ba sai in ce ba haka ba ne, ko da haka ne.
Na'am.
To wannan ba karatu ba ne.
Gaskiya.
Ba haka ake ba.
Na'am.
Ai ko kafiri ne i faɗa abu, ɗauke ilimin ban ma kafircinsa.
Gaskiya ne. Na'am.
To ina ruwanka da kafircinsa?
Lafiya.
Haka aka ce ai.
Na'am.
Al-hikmatu dallatul mu'minin aina wajadaha akadaha.
Na'am.
Hikima tsintuwar mumini ce, inda ya samu ya ɗauke ta kawai, ya ƙyale wancan ma kafiri ne rabu da shi.
Shikenan. Na'am.
Yannan kafiri ya zo yana faɗa Allah sai ka ce babu?
Na'am.
Sai ka ce eh da Allah mana. Tare da ka san aƙidarsa, kai dai tun da ya ce ma Allah ka yadda?
Na'am.
Ko ba haka ba? Wata aƙida ta rabu da ita. To bare kana musulmi ina musulmi.
Na'am.
Allahn ka ɗaya ne shi ne denawa.
Na'am.
Ƙur'anin nan ɗaya ne naka ne nawa ne.
Na'am.
Alƙiblan nan taka ce tawa ce.
Na'am.
Annabi Muhammad shi ne dai annabinka shi ne nawa.
Sallallahu Na'am.
Watan Ramadan ɗin nan shi ne naka shi ne nawa.
Na'am.
Ka'aba nan za ka je in je ziyara kai ma ka je.
Na'am.
Ba shi kenan ba?
Na'am.
La ilaha illallah.
Muhammadu.
Da ita aka haife da ita aka haife ka.
Na'am.
To akwai abin da ya fi wannan daɗi?
Babu.
To ka raba kaina ka yi can, kai ka buga ka yi can, wannan ya yi can, ya zabi da addini. Ya zami wa Allah haka? Annabi ya ce mu zama uwa ɗaya uba ɗaya, duk mun zo kawai annabi ya mai da mu tsintsiya ya ɗaure mu kam. Mun zo mun kwance tsintsiyar muna zare. Ka san ko da ka wargaza ta ba ta wargaje ba? To haka ba ake yanzu ba. Wallahi shi sa duk wanda zai taɓa hular kai ba hula annabi ɗan zare ya fito a jikin hula annabi ka ciro shi gashi wannan zare ne. Zare ne gashi akan hula annabi. Billahi azim idan baka san kimarsa ba a wannan tafiyar ta manzon Allah an baka a baya.
Gaskiya ne.
Kaga magana ta lalace muko ba haka ake buƙata ba.
Na'am.
Abin da ake buƙata duk abin da aka ce wannan Allah subhanahu wataala shi ne to an gama magana.
Na'am.
Abin da ake so kenan a tafiyar. To shi sa Allah subhanahu wataala sai ya ce Da Annabi Muhammadu.
Na'am. Sallallahu alaihi
Ya ƙirƙiro iƙama, shi zai ƙirƙiro ta.
Na'am.
Annabi ikai ikawo, akai sau,
La ilaha
Na'am.
akai sau, akai tsit. Annabi ci to, in an tayi sai ya ce Allahu akbaru, Allahu akbaru, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah. Kaga kuma biyu.
Na'am.
La ilaha illallah, Allah zai kabbara sai ga Jibrilu.
La ilaha illallah.
Allah ce kakkace akabar.
Na'am.
Yace Jibrilu saboda me? Yace bata cika ba.
Gaskiya.
Allah ya ce ba duk abin da za a motsa kudura sai da kai.
Nabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka cire sunansa ɗaya ka sa naka.
Zan Allah.
To dan Allah dan annabi.
Na'am.
La ilaha illallah.
Annabin da Allah yake masa wannan, kai dan adam.
Na'am.
Kuma ba wai ana faɗa ba ne baka iya ba, kai ma sai ka yi.
Gaskiya ne.
Na'am.
Ko kana so ko baka so sai ka saka shi. To wanda Allah ya masa wannan, kai ka taɓa ganin masallacin da za a yi sallah ba a faɗa nan ba?
Ina. Babu.
Zai yiwu?
Ina.
Kaga ba zai yiwu ba.
La ilaha illallah.
Jibrilu gashi a tsaye ga annabi.
Na'am.
Sallallahu alaihi
Ice to Jibrilu gashi ya zo. Allah ce a iƙaman nan ma sai an sa sunana.
wasallam.
Abubakar ya ce alhamdulillah, alhamdulillah. Ya tsalle ya faɗi ya sujjada gu ɗaya.
La ilaha
Ya ɗago ya ce Allah mun gode ma Allah, sai ya fashe da kuka.
La ilaha illallah.
Shi imani ya ji daɗi saboda ga abin da Allah ya gaya Annabi Muhammad.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Wancan ɗan salula an sa na ba kiran sallah ce an fara shirka. An faɗa Allah an kaɗaita shi ma an kaɗaita shi. To ba Allah ne ba shi kaɗaicin ba, Allah ne ba shi.
Gaskiya ne.
Shi annabi wallahi kunya ike ji shi annabi ice a ce maka
Na'am.
La ilaha illallah.
Sai fa Allah ya ce ka daina jin kunya fa girman da na baka, ni ma Allah bana jin nauyin bayina akan in faɗe ka.
La ilaha illallah.
Allah yana jin nauyin faɗi ko yana jin nauyi?
Ina. Ina.
In yana jin nauyi ai yaya za a yi?
Ina.
Amma sai ce ka faɗi yanda na faɗe ka, ni bana jin nauyin in ce ba kamar ka a gona.
Annabi.
Kaga magana ta ƙare. To kai farar hula in ka zo kana kame kame ka rasa ta inda za ka taɓa annabi, babu ba ƙofa.
Babu. Gaskiya ne.
La ilaha illallah.
Sai annabi canja iqama.
Na'am.
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah. Ya jum kaɗan Jibril ce ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah.
Sallallahu alaihi Na'am.
Ka faɗa. Annabi ce ashhadu anna muhammadur rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da annabi ya wannan sahabbai ba san da suka ce Allahu akbar, kai suka kwaɗa kabbara.
La ilaha illallah.
Ka gani?
Na'am.
La ilaha illallah.
Saka.
Ka ji ba? Ka ji.
Na'am.
Alhamdulillah.
Dan Allah dan annabi.
Mm.
Mutum ko bai san karatu ba, Allah ba ta ba da.
La ilaha illallah.
A ce baka taɓa zuwa makaranta ba, sai ka je kawai ka shiga sallah, sai ka je a can an kiran sallah an sa annabi, ai kama an zo gaban Allah an sa annabi, waya zaka ɗauka?
La ilaha illallah.
Sai ka ce to wannan abun wannan da shi za a tafi. To ka gani? To aka zo aka yi iƙama ta tsaro, daga nan ta watsu, aka ce duk wanda zai sallah idan ya sake bai iƙama ba ina sanato ba sallah. Idan yayi iƙama ya cire sunan Annabi Muhammadu, kuna sana aka cire kuka yi sallar, to ka ji daga guna Allah duk ya tsine muku albarka, da ku da masallaci da Allah ya watsar da ku,
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
La ilaha illallah.
Gaskiya ne.
saboda me ba ku sa mu Annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yanzu wannan annabin kayi wasa da shi
Ina.
ko kayi wasa da shi?
Ina.
To aka zo aka yi aka sa Annabi Muhammad, iƙama fa ta wasu ko ina,
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha
ya ce kai an kawo wani abu sunansa iƙama, shi ne tsaye da sallah, a zo gaban Allah ya tsaya, sai a ce a karanto, ana karantowa sai a ji sunan annabi ya shigo.
Sallallahu alaihi
Kafirai, kafiri da zai suka fa, su da za su yi suka, wai musulmi ne zai suka. Shi wancan kafiri dama kafiri ne, wuta na gare shi, kai musulmi aljanna na gare ka.
wasallam. Na'am.
To ina kai ina sukan hanyar annabi, ta ina za ka soke shi?
Babu.
In kai malami ne sai ta hanyar annabi ka zama malam.
Gaskiya ne.
Qur'ani kake takama a harshen sa aka ji, hadisi shine sunnas, Qur'anin nasa sunnar tasa, to ya za ka yi da shi?
Na'am Muhammad. Manzon Allah. Na'am Muhammad.
Wow.
To in bar ma mutum ma dai mutum dai kawai sai dai ya dai ci sai Allah ya kona shi. Allah yana kautar ma da wuta kana cewa sai na shiga. Kai kama haka ne ai.
Na'am.
Ai shi annabi wani demon ne, wani gol ne, wani lu'ulu'u ne a fadar la ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Dole sai da shi ake tafiyar. To aka zo aka sa shi.
Na'am.
To abu na ƙarshe,
Na'am.
idan annabawan baya tun da suke, abin da yasa nake faɗa dan an tashi daga nan ai tambaya.
Gaskiya ne.
Ba a taɓa samun annabin da ya zo gaban Allah ya tayya irin wannan ta sallah aka yi sallah ba. Na rantse da Allah ba a taɓa yi ba a duniya.
Na'am.
Ko ba sa sallar? Ka san abin da suke a tasbihin su? Subhanallah, subhanallah, subhanallah. In suka biyar ko bakwai sai su ce assalamu alaikum, shikenan.
Na'am. La ilaha
A zamanin Annabi Muhammad sai Allah ce Jibril mu canja wannan,
Gode.
mun sa shi a iqama tare da mu, in ji Allah.
Na'am.
Mun sa shi a kiran sallah tare da mu. To tahiyyar ma ana gaban mu, mu sa shi a ciki.
Na Muhammadu.
La ilaha illallah.
Muhammadu.
Kaji ba tahiyyar ma Allah ce mu saka shi a ciki.
Sallallahu alaihi.
Ka san ko sallah tsayuwa zama da shi, to yaya? Kan a shiga sallah an sa shi, a sallah tsayuwa an sa shi, kana zaune gaban Allah ka saka shi.
Na Muhammadu.
To dole ka tafi da shi.
Na'am.
Sa kullum abin da muke gaya mutane, wallahi tsaya su yi tsaya su burece su, in ma babu annabi na sha faɗa ko ban sha faɗa ba. Ka kwance burecen ka, kwakwalwarka, memorin ka buɗa shi, ka zazzaga mata Annabi Muhammad.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Duk alaƙarka da Allah in ba annabi kai shashasha ne.
Allah ya miki ce.
To Allah ina ruwanka ma da shi?
Na'am.
To annabi Allah ina ruwanka da shi? Baka je da annabi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mala'iku suna daka ma harara.
La ilaha illallah.
To aka zo tahiyyar sallan nan, na gaya muku ba a taɓa yi ba, ba annabin da ya taɓa zama gaban Allah ita ta sallah wannan da muke yi.
La ilaha illallah. Na'am. Gode.
Na sha faɗa in ce in kuma da akwai ina fatawan an bani sai in sauka daga wannan koma wancan.
Wane mutum? Allah ya miki ce.
To in babu ko yaya za a san annabi?
La ilaha illallah. Babu.
Za a gane girmansa, martabarsa ba, darajarsa ba, ɗaukakarsa ba, haskensa ba, amincinsa ba, ni'imarsa ba, rahamarsa ba, za a gano ta?
Babu. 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 Babu.
Ba za a gano ba. To duk abin da za ka yi Allah ima gafara sai ka sa annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk abin da za ka yi Allah ima rahama sai ka sa annabi. To wannan annabi ba dole mu riƙe shi ba.
Dole.
Dole mu riƙe shi, Allah ƙara mana ƙaunar annabi.
Amin.
To ƙarshe
Na'am.
na gaya muku muna kan niyya ne.
Na'am.
Allah ya ce wa ma umiru illa liya abdullaha mukhlisina lahu dina.
Na'am. Na'am.
An gane?
Na'am.
To wannan tahiyyar ta sallah ba an ƙarasa ta. Wato abin da yasa an jero su ne guda uku.
Gaskiya ne.
Allah da itashi ba bayanin za mu duka ba, ɗan gu kaɗan za mu yanko shi.
Na'am. Na'am.
Sai Allah ya ce Jibrilu je ka duniya, duniyan Maka, Maka gidan Habibi Rasulullahi.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Tsakar dare kamar biyun dare ka je ka ce izo ina kiransa.
La ilaha illallah. Gode.
Jibrilu ya zo, ba magana za mun yi wannan dama maganar.
La ilaha illallah.
Izo i kiran annabi ya fito. Allah ya ce ka je. Sai ya ce ina? Sai ya ce wallahu alamu. Shi ma Jibrilin bai san inda za a je ba.
Na'am.
Ice wallahi Allah ne ya sani. Ya ce dai ka je yana kiran ka yanzu. Yanzu ya ce mu je da kai. To mu yanke aka ɗau annabi aka kai shi inda ba a zuwa ya je.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai da aka kai shi na taɓa gaya muku hijabun fardaniya.
Na'am.
Nan fardaniyar ba sama ba ne, ba ƙasa ba ne, ba duniya ba ne, ba lahira ba ne.
La ilaha illallah.
Nan inda aka yi annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani mala'ika mursali a ƙarabin Allah na kusa da Allah bai sai zo nan gun ba.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Wani annabi manzo bai isa zo nan gun ba. A gun halitta halitta babu.
Babu. Hayya.
Allahu ne kawai.
Mun gode.
Duk abin da ya sha bugun sunansa la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
An fito muku dai da karatun gaba ɗaya.
Ƙara lafiya.
Halitta to ai waje ne aka ce ba sakan abu, ba minti, ba awa, ba safiya, ba rana, ba yamma, ba dare, ba kwana, ba sati, ba wata, ba shekara.
Na'am. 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 Ƙara lafiya.
Tajallin waye? Allahu. Allahun kuma da kansa, ba siffarsa ba, a'a, shi tinkin tsuran zatin Allahun shi ne abun.
La ilaha illallah. Mun gode. La ilaha illallah.
Komai babu shi, halitta halitta babu, kawai kaliki ne abun.
Na'am.
Nan aka kai Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Allah ya zuba ma wasu abubuwa dan Allah ya haska ma wani abu.
La ilaha illallah. Na'am.
Sai iga wajen ya shiru, na gaya muku har annabi ce fazanantu anna man fis samawati wal ardi qadamatu illa ana.
La ilaha illallah.
Wallahi ne zata duk halittar sama kaf da duniya kaf kowa ya mutu, ni kaɗai ne mai rai.
Na'am. La ilaha illallah.
Ka ji fa?
Na'am. Hayya.
Ice kawai sai na ji an ce hijabi, magana Allah, ɗauke kanka tsakanina da tsakanin Habibi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani koren hijabi annabi ce sai na falau ya dama, wani farin hijabi falau ya hagu.
La ilaha illallah.
Annabi ce sai na hango inda Allah yake.
La ilaha.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah. Muhammadu Rasulullah. Muhammadu Rasulullah.
Ga Annabi Muhammad ya je fadar da ba a zuwa.
A rufe ba ta buɗe ta ba sai a ranar. Sai a ranar Allah ya buɗe ta, kuma ranar ba rana ba ce.
La ilaha illallah.
Ka ji fa?
Na'am.
Sai ji an ce dan Allah ka tsaya ka ci.
Na'am.
Da annabi ikan lugun sai iga wani ɗan hayaki hayaki, iga wani ruwa yab yab, iga gunye damdam kawai.
La ilaha illallah.
Sai zan ce ya Muhammadu ya Ahmadu udni minni ana rabbuka.
La ilaha illallah.
Matso ni.
Mun gode.
Ni ne Ubangijinka, na ce a kawo ka inda ba a zuwa, na ce ka zo, ka shigo inda ba a shiga ka shiga, ka ga abin da ba a gani ka shiga, saboda yarda ce ta zo ma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi saboda ƙarfin zuciyarsa sai ɗau kafarsa ɗaya sai zira a ciki.
La ilaha illallah.
Sai ji an ce udun minni ana rabbuka, shigo ni ne Allahnka.
La ilaha illallah.
Annabi Musa ba a daji ba ne?
Na'am.
Yace inni anastu naran, na tsinkayo wuta la'alli atikum bi qabasin aw ajidu ala nari. Yace da matarsa Asma'u, ke na hango wuta ga ta can, zan je ko in zo muku da gudan garoshi ko in samo shiriya a gun. Ma'ana in ma ba wuta bace zan ce da Allah ina wuta za a shirya da a ce gangara nan ƙauyen.
Na'am.
Falamma ataha nudiya ya Musa, da ya je gun aka ce ya Musa anallahu la ilaha illa ana.
La ilaha illallah.
Ka ji fa abin da aka gaya mashi.
Na'am.
A daji ne cikin kwari.
Na'am.
A waccan ai Allah ce fa kalla ana alaika innaka bil wadil muqaddas du'a. Kwaɓe silifanka, ai Qur'ani ne ya gaya mana. Kwaɓe takalminka Musa. Kana kwari mai tsarki wannan ni Allah zan magana da kai. Iko takalman a daji cikin ciyayi cikin duwatsu. Shi Annabi Muhammad ya je da takalminsa a kafarsa. Takalmin nan ka san na me? Na kaba ne. Ka san sai da na gano takalmin. Eh. Wani ya ce na hufi, na ce a ba na hufi ba. Na kaba ne, ka san kaba? Irin tabar wannan karauni. Sai aka yi dan cin baki da fata. Da shi fa annabi je silifa. Wannan takalmin da ake magana a kansa. An gane ai. Sai da na bincike na gano shi. To dan Allah dan annabi. Annabi sai da itaku bakwai a fadar la ilaha illallah. Duk taku ɗaya tafiyar shekara 500 ne. Shekara 3,500 a fadar Allah taku guda bakwai kawai. Kaga ya yi tafiyar sama ta ɗaya zuwa ta bakwai a fada a taku bakwai kawai. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala na taɓa gaya muku. Ya sa hijabi 70,000 so huɗu ya rufe kansa. 70,000 ya sa annabi Muhammad. Da ya ga annabi ya shigo dan a yage hijabin, Allah ya rinka warware hijabin sai da izo tinkin tsura ga shiga annabi Muhammad. Sannan annabi fam sai ga Allah da idansa na kansa wanda yake kallo da shi. Sa mutane ban san annabi ba. Waya wannan gaske to sai da Aisha da wannan malamin ya ce fashaha da maulahu bi nuri fuadihi hudahum mubinun munzi yawmin wiladihi. Yace fashaha da maulahu, shi annabi Muhammad ya ga ubangijinsa bi nuri fuadihi da hasken zuciyarsa munzi yawmin ran da aka haife shi ina sakuwa ga Allah. Ba shi ne sujada ba gaban Allah. I dago ce la ilaha illallah wa inni rasulullah. Ba haka annabi faɗa ba? Ran da aka haife shi ga Allah i sujada a gaban Allah. Yace na shaida kai kaɗai ne Ubangiji na, ni ma'aikinka ne. Ran da aka haife shi sai da Aisha ta ce wala garwa, ba kokonto ba mamaki, wa huwal hibbu masoyinsa ne, wal hillu badadinsa ne, wa usratu zababbansa ne. Haka Aisha ta ce, yar Abubakar Siddiqu, matar Annabi Muhammad. Ba su ne karatun ba? Abin da wada kenan. Ta ce ba masoyinsa ne, sannan abokin Allah ne. Ba shi ne hillu din ba? Ta ce badadinsa aboki yake nufi, abokin Allah ne. A fito da karatun karara ko ba haka ba? To Allah in yi bai mutu, in yi bai bawansa abu, ka sallama. Bare annabi Allah ya mata goma shi da alheri. An gane? To mu yanke in ɗauki gun tahiyas. Dama duk mun yi magana akan nan gun. Mala'iku Allah ya ce da su annabi zai zo igai da shi. Sun san a fada Allah babu kwana bare in ya zo ya ce ina kwana. Ba asuba bare ce barka da asuba. Ba yini bare ce barka da yamma. Ba dare a gun bare ce barka da dare. Ba a aiki bare ce barka da aiki. Ya zai gaisuwar? Sai suna bayan hijabi kunnen su kir.
Su ji to wai shi annabi ya zai ce da Allah.
La ilaha
Wace kuma in ya gaida Allah, shi Allah me zai ce masa? Ka ji maganar nan.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Allah, Allah ka isa algwani. Kawai annabi sai Allah ya kimsa mata tahiyya. Sun yi abubuwa da yawa amma mu ɗau tahiyyas. Sai annabi ya kalli sirrin zatin Allah. Ya ce attahiyatu lillahi, gaisuwa ta tabbata ga Allah. Azzakiyatu lillahi, tsarkakan sunaye sun tabbata ga Allah. At-tayyibatu salawatu lillahi, tsarkakan salloli sun tabbata ga Allah. Sai annabi tsaya iyana. Allah ya motsa ƙudurar mulkinsa, ya fito a tinkin tsuran zatin Allah.
La ilaha illallah.
Ya dafa kafaɗar annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ice assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Aminci na a gare ka ya kai wannan annabi mai ba da labari da ka gani.
Na'am.
In kana neman Allah, tambaya annabi Muhammad. Shi ya ji Allah ya ga Allah. Kowa ba jin Allah yake ba? To shi ya je inda iji Allah ya gan shi gashi.
Muhammad.
Ba gama ba?
An gama.
Ayyuhan nabi, sai ya ce warhamatullah. Rahamata ni Allah ta tabbata a gare ka. Ice wa barakatu, albarkata ta tabbata a gare ka.
Manzon Allah.
Wani ya fito ya ce mana annabi da albarka. Duk kun ji a midiya, duk kun ji a midiya. To yanzu dan Allah irin wannan bai da fa'ida.
Gaskiya ne.
Ai kaga dan Allah dan annabi masu irin wannan, ko baka yi karatu ba, Allah gafarta malam.
Na'am.
Ai za ka yi sallah kuma za ka ji an faɗa.
Gaskiya.
Wani ma na taɓa gaya muku, sai ce wai aka ce assalamu alaika, wai wanda ga ka gashi ne, wani ɗan Zariya ne yake tambaya ta, wai ai sai dai a ce assalamu alaihi tunda yana Madina. Na ce to ai ba muka faɗa ba, in gyara za ka tafi gun Allah. Shi Allah shi ya gaya masa haka. Na ce kuma kai in kana ɗauka annabi a nesa, mu a gaban mu yake.
La ilaha.
Au kai da a can yake, ai mu yana nan ma gaban namu. To ba haka ba ne? Allah ne ya ce masa assalamu alaika, kai sai ka cire. Ka fa Allah larabci?
Na wani mutum.
Allah gafarta mala. Eh, ko ka fi shi larabci?
Na wani mutum.
Kaga shi Allah ba balarabe ba ne, shi Allah ba ba Yahudi ba ne, ba ba Nasare ba ne.
Gaskiya. Na'am. Na'am.
Ka gane? Amma dan ya nuna girman yaren Annabi Muhammad, sai ice da larabcin ma za mu magana dan koyin bakin Annabi Muhammad da shi bai magana.
Mun gode. Na'am.
An gane?
Na'am.
To kaji Allah ya ce wa barakatu, ga rahama, ga aminci, ga albarka. In kana neman albarka gunwa zaka? Rahama fa, aminci fa. To Allah ne ya gaya masa a Isra'i da Miraji.
Mun gode.
Kuma shikenan, mala'iku allazi min wara'i hijab, mala'iku na ba hijabi suna jin wani sai suka daga ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mala'iku da kansu suka kuma jaddadawa Allah ɗaya ne, annabi Muhammadu bawansa ne, ma'aikinsa ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To dan Allah ka ji maganan nan, idan mala'iku sun faɗo kai za ka ci?
Na'am. La ilaha illallah.
An gane?
Na'am.
To mala'iku fa Allah tara sai ce ku kula mun da shi.
Na'am.
Kar ku yi kuskure a kansa. Kuskure a kansa kamar kuskure ne a kaina.
Na'am.
In kuka saba ma Allah ce ni kuka yi wa. In kuka saba ma zan shafe ku daga mala'iku.
La ilaha
In ɗauki aikin da na baku in biya wasu mala'iku.
Na'am.
Ku zauna da shi lafiya, ni ma Allah lafiya nake zama da shi.
Na'am.
Ina ji da shi kuma ɗan fada ta ne, ni ban yi irinsa ba, shi kaɗai nake kallo.
Na'am.
To wanda yake da wannan a fada Allah, Allah gafarta malam, kai fara hula.
Na'am. Lafiya.
Eh, to ƴan uwa,
Na'am.
duk rintsi, duk rikici, duk tabarbarewa, Allah ka bar mu da annabi Muhammad.
Na'am. Ka ƙara faɗa. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah in ka bar mu da annabi ba rintsin, ba rikicin, ba tabarbarewa. To kana da annabi, ina kai ina kowa. To Allah ya ƙara mana ƙauna mai salati ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.